Sunana Ado Mai Kwalta, chairman na kwamitin neman taimako ga manoman Wanzamai Dam da ke Tsanyawa Local Government.
Na me ke tafe da kai?
To, na zo wannan gidan rediyo mai albarka domin mu miƙa cikakkiyar godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abba Kabir Yusuf, da chairman ɗin ƙaramar hukumar Tsanyawa, Alhaji Abdullahi Ishaq Yan Awaki, bisa ga damuwa da suke nunawa akan abin da ya same mu na ƙarewar ruwan dam inda muke noman rani, wanda wannan ya janyo amfanin gonanmu ya ƙone ga baki ɗaya. Sakamakon wannan, mai girma gwamna ba ya tsaye ba ya zaune, kullum yana aikawa da jami'ai kala-kala daban-daban suna yi hotuna da ɗauko bayananmu. Saboda haka shi ma kansa chairman na ƙaramar hukuma da muka gaya masa ya je ya gani kamar ya yi hawaye. Saboda haka mun gode musu, muna gode musu sosai da sosai.
Na'am. To bayan ƙorafi da kuka yi, bayan matashiya ta ziyarci wajen, akwai wani abu da ya biyo baya ne?
Eh, ai na gaya maka, mai girma gwamna ya tura jami'ai ban san adadin su ba. Saboda haka kuma dukkaninsu suna zuwa don a taimake mu. Mai abin da muke gaya musu, muna son a yasa mana dam, muna son a kawo mana ɗauki na gaggawa, a rage mana raɗaɗin asarar da muka yi. Mun yi asara ba 'yar kaɗan ba. Bisa ga wannan, mu al'adar mu mazauna nan wajen manoma sama da 200 da wani abu da muka yi aiki a wurin nan, shine idan muka yi noma da damina muka tara amfanin gonanmu da kaka, sai mu ɓoye shi, sai mu tafi mu je neman kuɗi, wasu mu tuƙi, wasu a caɓa, wasu sana'o'i daban-daban, da shi za mu ci gaba da kula da iyalanmu har damina ta faɗi. Sanda damina za ta faɗi, wurin ciran nan muke samo taki, wani ya samo 20, 18, 10, sai mu zo mu buɗe wannan amfanin gonanmu, sai mu ci gaba da ci muna yin noma. To abin da ya faru bana, sakamakon gyaran dam da aka yi mana na Wanzamai Dam, sai muka ga ruwa da kaka sama da kilomita 1 kwance. Wannan ne yasa sai muka ce to maimakon mu tafi cirani wani na kwana a benci ko a ƙofar wani wuri, mu zauna cikin 'yancin mu, sai muka zo muka ɗebi gonaki, muka zo muka yi noman rani. Wasu suka sai da abincin suka yi noma, wasu suka ciyo bashi, wasu kuma suka sai da shanakansu, wasu kayan shagonsu, muka zo muka tattara muka yi noma. Allah da ikonsa mun raba tsakiya, sai ruwan dam ya ƙare, sai gonakin nan suka bushe gabaki ɗaya. Mai girma gwamna, muna son mu ƙara sanarwa a gare ku cewa damina yanzu za ta faɗi, ba abinci, babu kuɗi, babu taki, ga kuma bashi ana bin mu. Saboda haka muke roƙo gare ka mai girma gwamna, don Allah a linka ƙoƙari a kawo mana taimako kafin ruwan damina ya faɗi. Tunda kai mai girma gwamna, taimako gadon ka ne, domin basarake aikinsa taimako, kai ɗan malami ne, malami aikinsa taimako, yau kuma kai gwamna ne. Saboda haka a taimake mu, mun sani kuna ƙoƙari, domin darakta na SEMA ya gaya mana irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi akan taimakon mu. Haka shi ma shugaban ƙaramar hukumar Tsanyawa ya gaya mana irin ƙoƙarin da gwamnatin take yi domin a taimake mu. Saboda haka dan Allah a gaggauta taimakon mu kafin damina ta faɗi. Mai girma gwamna, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya riƙe mulkin nan, Allah kuma ya jagoranci abin da ke faruwa ƙasar nan, Allah ya kama ɗauki. Sunana Ado Mai Kwalta, kwamitin neman taimako na manoman rani da ke wanzu.